Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa kan rasuwar tsohon mai tsaron ragar Super Eagles Peter Rufai. Ana murna baƙo ya tafi, ashe yana laɓe a bayan gari. Wata sabuwar dambarwa ta sake ɓarkewa cikin jam'iyyar APC. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautuka domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan shugaban Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa kan rasuwar tsohon mai tsaron ragar Super Eagles Peter Rufa'i. Peter Rufa'i ya rasu a ranar Alhamis bayan shafe dogon lokaci yana jinya. Wata sanarwa da mai taimakawa shugaban kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, shugaban ya nuna alhininsa kan mutuwar zakaran ƙwallon ƙafar, wanda masoya ƙwallo za su fi tunawa da Dodon Mayana. Peter Rufa'i na cikin 'yan wasan Najeriya da suka lashe gasar cin kofin Afirka a shekarar 1994. Ya mutu yana da shekaru 61. Shugaban ya ce tarihin ɗan wasan zai ci gaba da wanzuwa a cikin zukatan 'yan Najeriya da kuma masoya ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. Tinubu ya kuma roƙi Allah ya baiwa iyalai da kuma 'yan uwan mamacin haƙurin jure rashinsa. Wata sabuwar dambarwa ta sake tasowa a cikin gidan jam'iyyar APC a jihar Kano, kwanaki kaɗan bayan saukar Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin APC na ƙasa. Wasu 'ya'yan jam'iyyar sun fito suna neman shugaban APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, wanda na hannun daman Ganduje ne, ya sauka daga kan muƙaminsa. Lamarin da ɓangaren Abdullahi Abbas ke zargin jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano da ingizawa domin cimma wani buri nata. Ko da yake ba wannan ne karon farko da APC ke fama da rikicin cikin gida ba, wannan karon rikicin ya ɗauki sabon salo, kuma ana alaƙanta shi da saukar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar matakin tarayya. To Allah ya kyauta. Ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya gargaɗi masu shiga sabuwar haɗaka da aka kafa da su daina amfani da 'yan Najeriya don cimma manufofinsu. Wike ya bayyana haka a ranar Alhamis lokacin da yake tattaunawa da 'yan jarida a gidansa da ke Abuja. A cewarsa, sabuwar haɗakar da wasu fitattun 'yan siyasa suka shiga ta hanyar amfani da jam'iyyar ADC sun yi ta ne ba don buƙatun 'yan Najeriya ba, kamar yadda majiyarmu ta rawaito, inda ya bayyana cewa ya kamata a ɗauki batutuwan Najeriya da muhimmanci. Yana mai sake bayyana cewa yana ƙalubalantar dukkan waɗanda suka shiga haɗakar da su nuna irin ci gaban da suka kawo lokacin da suke kan mulki. Zargin da wasu ke yi cewa muƙarraban tsohuwar gwamnatin Buhari ba sa jin daɗin gwamnatin Tinubu na ƙara fitowa fili, bayan da aka ga fuskokin wasu jigajigan tsohuwar gwamnatin kane-kane cikin sabuwar haɗakar ADC. A ranar Laraba ne wasu jigajigan 'yan siyasar ƙasar daga jam'iyyun hamayya da wasu daga APC suka sanar da yin haɗaka ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC da nufin kawar da gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu. A watannin da suka gabata ne wasu daga cikin tsagin tsohuwar jam'iyyar CPC da Buhari ya jagoranta a baya da ta narke cikin haɗakar APC a shekarar 2014 suka nuna damuwarsu kan rashin damawa da su a gwamnatin Tinubun. To mai ɗaki dai shi ya san inda yake yi masa yoyo. Ƙungiyar Hamas ta ce tana tattaunawa kan shawarar tsagaita wuta da Amurka ke goyon baya da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa, kuma za a gabatar da matsayarta ga masu shiga tsakani da zarar sun kammala. A baya dai Hamas ta ce tana neman a cimma yarjejeniyar da za ta tabbatar da kawo ƙarshen yaƙi da janyewar sojojin Isra'ila daga Gaza da kuma shigar kayan jin ƙai zuwa yankin. Masu shiga tsakaninsu sun bayar da shawarar a tsagaita wuta na tsawon wata 2 da kuma samar da hanyar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Hakan na zuwa ne gabanin wani taro da aka shirya yi a Washington a makon gobe tsakanin Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu.
A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.